Da Kur'aninsa kuma ba rubutu irin wannan na injin ba, rubutu na annu shi suke karantawa, su fassara yadda suka gani dama, amma ba ruwansu da hadisi. Amma waɗannan yanzu wanda kake gani suke dawa tatsi ne, tura su aka yi. Farko ci kage ba ruwanka da hadisi, me yasa ka fassara hadisi? Yaushe ka san hadisi zaka fassara shi? Qur'ani ma ka gane shi? Qur'ani kansa, barnan da kake a Qur'ani, lugar Arabiyan da kake a Qur'ani, da hada da zagi da cin mutunci, kana ganin nasara kenan? Muna kira hukuma fa, in sun fassara hadisi a hade da cin mutunci manzo Allah, to komai zai iya faruwa. Su addinin su, kar su fassara mana hadisi, in ce ba ruwan su. Amma zage addini da cin mutunci addini, hukuma shiga tsakaninmu da su. Am da hada mu da jabara nan kenan. Na ji wayansu daga cikinsu sun ce shari'a musuluncin da aka yi da ya wuce, hadisi ne ya saka mugu, hadisi ne ya saka aka yi wannan shari'a. Fahimta hadisi ne ya soki hadisi, abin da ya faru ba hadisi ba zan maimaita ba. To kuma su gya masa birki, shari'an da aka yi da dokan kasa aka yi shi, kuma an yi shi na bisa doka, ko yana da yanci yi. Amma an zo ana ta'anun hadisin cewa hadisi ne ya sababa wannan, ba san hadisi ba, ba kauye arne masu birne mutane tsaye. Ga abin da ya fara, ya iya zagi, ba zagi ba, duka maza a yi da juna, ta zagi muna zagi, za a gan ƙarshe wa zai ci nasara. Fada kake yi, yaudar kake yi, riya kake yi, suma kake yi, za ka dandana kodanka, za ka san waye ne akan daidai. Ka zagi annabi, hadisi annabi. To sai ma ka san me hadisi ma? Qur'anin da kake takama, yayin da manzan da ya zo daga gar Hira, aka sauko masa ikra, da ya zo ya samu iyalinsa, ko ma duk yadda zaka fassara ka fassara. Manzan da ya zo an turo masa, aiko masa Qur'ani. Kawai ya zo, mala Ikrima ya zo yana kan ce ikra bismi rabbikal ladzi, ina karantawa, za ta tambaye shi lokacin da na ji ne menene wannan? Kawai kasancewa manzan da ya zo ya ce zammiluni zammiluni, kar maka yarda da wannan, kakka ce wannan bai tun ba ka san hadisin ba. Shi ya je ya yi ikra, manzan da zai zo, da ya zo zai ce wannan karatun da na yi ikra, Allah ne ya yi ko ne, sunansa Kur'ani, Kur'ani Allah ne ya yi ko ne aka karanta mu. Shi ya gaya mutane haka, ko na Hadiya, manzo Allah bai gaya masa haka ba, bai gaya mata haka ba, za ta fahimci karatun ba. Shi manzo Allah ya ce da na Hadiya, kalma ikra na fa Allah ne ya aiko shi, shi ya ce in karanta, shi ne ikra, Qur'ani ne ba zance na ba ne. To wannan kalmar da manzo Allah ya faɗa mana na Hadiya sunansa hadisi. Jahil murakkab. Ka san jahil kashe biyu ne. Allazi yadri annahu la yadri, ya san cewa bai sani ba, to shi cutansa sa mai sauƙi ne. Amma wanda ya kasance la yadri annahu la yadri, bai san bai sani ba, saboda ya samu kunzumin jahilai, zagi da cika baki da hayaniya, ina saman karatu ne. Wallahi wa rabbul Kaba, kuma baya, wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Manzan international ne, ba wani kawai ba ne. Kalmomin da yana cewa kai baka san me kake yi ba, wa ma ya san Allah ya harce ka kana wani hayaniya. Wallahi jami'an tsaro shi gaskanin da yan tasi ne na sabobi da aka tura su, sabobi yan Shi'a ne suke tura su, ko su da suna zagin su da waisu kirsa wanda suna kin addinin musulunci, amma za su dandana kodan har alfahari suke ba abin da gwamnati zai masu. To shikenan, ka ta fassara hadisi, ka zagi annabi ko ka zagi hadisin, ka ga ƙarshe ka ga abin da zai faru. Manzo Allah ya fi ƙarfi Najeriya. Najeriya duniya ne. To in ka isa uwan naka ta haife ka, to ka ta fassara hadisi yadda ka gani dama. An fi ka shakiyancin an yi ba ci nasara ba, kuma ka ci gaba.
Tara yuyuyu an fika. Muna kira jami'an tsaro, muna kira gwamnan garin su kiyaye fassara hadisi. Qur'ani shiga can ko ya kusa kurai akwai yadda za ma kiyaye fassara hadisi, kiyaye taba hadisi, ba ruwansa da shi. Da tsinin da aka yi na hakika da suka wuce, ba ruwansu da Qur'ani, da ba ruwansu da hadisi. Kuma ku saya ku koya ma al'umma Qur'ani, ku koya masa hadisi. Mu ne da Qur'ani, muke son Qur'ani, muka san sabtan Qur'ani, muka san dargen Qur'ani, ba waɗannan ba. Su zo saboda an yi amfani da jahilai ana mangana na tashi a doko hoto malamai a sassaka wana yaki. Wanda ya gaya maka ci nasara ya yaudare ka, ba ma ka fara ba. Yanzu ka san ka taɓa zagi da cin mutunci ba shine karatun ba. Ka ta zagi zagi man ce ka yi shi nan gaba ba za ka yi shi ba. An fi ka shakiyanci ba ci nasara ba. Yaushe ka zo ka saya kana ga wai ya ci nasara, ka san me sunan ma har ka zo ka yi wani. Kar ku wasa bid'an da zai taba annabi. Ma'ana yayin da kake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai fassara hadisi ba, ma'ana bai isa da saƙon da Allah ya tura shi ba kenan. Ka ta'ana nubuwa kenan, ka rushe addini baki ɗaya. Ma'ana manzan Allah bai isa da sako ba. Amma kana fassara Qur'ani da kazanta kalmomi da hauka da jahilci da rashin hankali, ai zagi ba shi na abin ji ba. Ka kiyaye kanka da Qur'ani da hadisi. Ba wajen wasa ba ne, ba wajen riya ba ne, ba wajen neman kuɗi ba ne, ba wajen hauka ba ne. Kuma yanzu zaka san ka haɗu da mutane, ba ka fara fassara hadisi ka zagi hadisi ba. Hadisi ne ya jawo fitinan shari'a a Najeriya, hadisi ne ya jawo fitinan da aka don a yaki Kirista. Ga abin da ya yi ya wuce, ka san an tura shi ne. Ina ruwanka shari'a da aka yi fiye da shekara 25 ko shekara 30 da ya wuce, ka zo ka ce wai wannan shari'a an yi shi don a bakanta ma Kirista, an yi wannan shari'a don a ji shi ne sa a yi wannan. Kuma ana kallo, gwamna garin su yana kallo, ina soki dokan kasan ma Najeriya, kuma dokan da yake tsammanin ya ce a bi shi, kuma da Allah yake zagi a hadisi manzo Allah. To bismillah, manzo Allah ba na Najeriya kawai ba ne, in uwansa ta haife shi ita fassara hadisi zai gan ƙarshen sa. Wallahi muna kira jami'an tsaro su shiga tsakanin mu da shi, ikama bakinsa da hadisi. Sannan a kowanda kuma suke taba manzon Allah, taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su taba manzon Allah da sunan iri-iri, suna son ce yan izala sun ce iyaye manzon Allah suna wuta. Dubban mahaukata. Haka haka ake fara nan, kowa ne yake ta fara, kuma magana haka yake ne, haka ake fassara shi ne. Hey, su yaudari jahilai. Ko kaji manzon Allah na ka ce na wuta, ai zaka ji wani abu. Kuma yau na aka hace duniya na musulmi yana cikin gidaje malamai da wannan kalma inda kuke riyawan ba shi a ƙone musulmi ba. Yaushe ka fahimci addini? To ba haka shari'a tafiya ba. Ku dan yaudaran jahilai ba abin da za ku iya yi. Ku yi karatu ne. Ahli sunna ban da media, ku yi karatu. Kar dan bida yi tsoro. In sun ce cikure ku ce cas. Ku tsaya ku yi karatu kuma ku yake su. Kar ku yi wasa da bid'a, kar ku yi wasa da rushe addinin musulunci. Kuma jami'an tsaro shiga tsakaninmu da su, tsakaninmu da su ne su kas taba nabi, kas taba addinin manzon Allah. Su fasa yadda suka gani dama, sun ce Najeriya ko yana da yanci, amma kar ka shiga addinin haƙƙi na. Ka ce manzon Allah bai isa da sako ba, kuma ka ce ka yarda da Qur'ani. Qur'ani suwaye suka karɓa hannunsa? Sahabai ne. Wannan sahabai suka karɓa hadisi. Ita da na hajiya ta gaya mana cewa manzo Allah ya ce ikra nafa Qur'ani ne, Allah ne ya sauka da shi. To kasancewa manzo Allah ya ce da na hajiya ikra na sauka da shi aka yi hadisi ne. Kuma kai ka ce babu hadisi a duniyan nan. Babu hadisi, ya za a bambanta, ya za a fahimta cewa Allah na ya koshi? Babu hadisi, wata bayani ya yi cewa wannan Qur'anin daga Allah ya fito? Kunzubin jahila an zo ana ƙyale suna ta zagi mutane da su nuna wanda suka aike su sun tara jama'a sun gagar kowa.
Wallahi ko iyayenka ne ba su isa ba, barantana kai iyayenka da su mutu ko suna da fita. Sha'anin manzala yana da nauyi, ya fi sama da kasa nauyi. A ci gaba a gani. Shi sa wanda kake gani suna shirme zancen bidiyoyi, kar ku ƙyale su, saboda jahilai suna da yawa. Jahilai suna da yawa yanzu. In kun yi shiru, sai su yaudari jahilai da wasu 'yan boko da ba su yi karatu ba da mata. Ku tsaya ku gina wannan akida, ku tsaya ku yaki duk bid'an da zai taba addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don kowa ya fito ya ce yana son manzo Allah, eh to ai za a je lahira a gani. Shiru ba ruwanku na ba daidai ba ne. Shiru ba ruwanku na ba daidai ba, shiru ba ruwanku ba daidai ba. Kar ku zage wani, amma ku yi bayyana shi su ta yi. Wala ba haci mace da ta haife wanda zai taba manzo Allah ya shiru. Eh, wala ba haife shi ba, ko ma waye ne. Sha'anin addini daban ne, sha'anin manzo Allah daban ne. A san da wannan. Sakon ke son gaya maku, wayansu ba ruwansu ba sai ma me ake yi ba. Kuma ba haka ba ne. Muna karatuwa mu a nan ba mu san su ba, su shiga suna ta shirme. Mun san Allah ya ce ku ne. Da tsinin da aka yi na hakika muna nan da mun san su, mun san me suke yi. Su ba ruwansu ma da hadisi. Kwata-kwata Qur'ani suke karanta su ta haukansu. Amma Allah ya koya masa hankali. Barantana kai ka zo kana fassara hadisi, ka taba manzo Allah inda ka gani maka fassara inda ka gani dama. Don yan Shi'a sun kwaso hadisin da aka ba Jabbar dawa bai karasa ba. An baka kai ka karasa ka yaudare jahili. Ba ruwanka da hadisi, ya zaka fassara shi? Ka doki hadisi kana fassara shi, wai hadisi ya ce kaza, wai hadisi ya ce kaza. A'a, kai dai ba ruwanka da kai, don me ka fassara shi? Ka san me hadisi? Ka san wani hadisi daga nan ne? Ina ruwanka da wannan hadisi? In ba Najeriya ba, ai yanzu sha dakata da kai. Ka ci ba ruwanka da shi, don me zaka fassara shi? Akwai Allah. Allah ba zalimi ba ne, yana kare annabinsa. Babu ar-rajul yahlifu alla yata'addama. Addinin mu, addinin manzo Allah, addini ne wanda yake kuɓuta da bawa a nan duniya kafin lahira. Mutum ne ya rantsa cewa zan ci abinci amma ba tare da miya ba. Na rantsa da Allah ba zan ci abinci da miya ba. Na fata an gane. A cikin ku wani ya yi fada da matansa ya ce zan ci tuwo amma ban da miya. Na rantsa da Allah. Shin miya kawai namu na wanda muke lasa hannu ne, ko miya yana da yarwa? Domin komai za a tambaye mu. Komai za a tambaye mu. Yake cewa haddasana Muhammad ibn Isa, ko ba haka ba ne? Haddasana Yahya ibn Ala, ku gyala ya kan Yahya ibn Ala, ku gyala ya kansa. An Muhammad ibn Yahya ibn Hibbana an Yusuf bin Abdullah ibn Salam. Kala ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wada'a tamr ala kisrati. Yace na ga manzo Allah ya doki dabino ya hada shi da busheshen burodi, ya hada burodi busheshe haka, saboda ba za a iya ci zai saya mako, shi ya doko dabino ce ya hada, shi ya hada su shi ya ci. Na fata an gane. To shi ce fakal kisrata nan busheshen burodi ko busheshen gurasa shine kisra. Kawai ne ce kisra, kasan garin Kisra. To shi ya ce hazihi idam, hazihi idam. Ya ce wannan shine miya. Ma'ana dabino haɗa shi da busheshen burodi na sun haɗu nan, to haɗuwan da aka yi, shi burodi ya zama tuwo a wurin mu a nan, dabino ya zama miya. Ashe duk abin da za a haɗa zai baka daman cin abu. To hada na biyun, dayan ya zama shine tuwo namu na asali, na biyun ya zama mai miya. Kuna gane karatun? To in zaka rantsa cewa ba zaka ci miya, ka yi hankali.
To amma shari'a kuma ba zalunci ba ne. Wanda urfinmu ya kafa nan, mu mun itlakin miya, to an san miya ne. Wanda ba ce da miya ba, ba miya, Allah ba zai kama mu a kai ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina fada bi'an da ya tashi a kai, Larabawa, ina nuna masu yadda suke rayuwa. Sunan idam shine a hada burodi, wannan shi ne yana daga cikin miya. Saboda duk wanda ya rantse cewa ba zai ci abinci da miya ba, shi ya hada dabino da busasshen burodi, to wannan rantsuwan shi ya yi kafara. Na fatan gane. Wannan hadisin isnadinsa da'ifi ne, isnadinsa da'ifi ne. Akwai Yahya ibn Ala wanda da'ifi ne a cikin isnadin. Na fatan gane. Shi Yahya ibn Ala da'ifi ne, ina cikin sanadin. Akwai hadisan da suka zo a kansa da yawa, ma shine da'ifi wanda malamai suka yi maganarsa da yawa. Tunda ba kwa so a ringa rubutawa, da muna yi, amma malam ya ce mu sake komawa. A mutum a yi nan zara a zuwa, ma ba ruwanku, ba ku da alkalami ma, barantana ku rubuta abin da aka biya muku. To wannan a nan wannan hadisin da'ifi ne, ba dalilin da za mu ce ya tabbata wajen manzo Allah. Ina fata an gane. To haka wannan hadisin ya zo. Na'am. Ai ma'ana shan same shi wani wuri ƙarfafa wannan, amma ba haka ba, in ba samu wani hadisin wata hanya ba, ba za a iya cewa ya tabbata wajen manzo Allah. Shi dai ka samu kissansa wajen Larabawa cewa su agun su dama abin da ake kira idam kenan wannan, amma kakka jinjina shi zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane.
قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي عن محمد بن أبي يحيى عن يزيد الأعور عن يوسف بن عبد الله بن سلام مثله.
Ya ce ina so ya ƙarfafa hadisin da ya wuce ne, to amma hadisin dukansu babu hanya. Ya ce hadasana Harun ibn Abdullah, hadasana Umar bin Hafs, hadasana abi an Muhammad ibn Abi Yahya an Yazid A'war, ku ja la kan Yazid A'war, an Yusuf bin Abdullah ibn Salam mislahu. Ya ce tun wancan da'ifi ne, akwai hanyar da ya zai ƙarfafa shi. To amma wannan hanyar kuma akwai Yazidu A'war, shi kuma majhul ne, majhul ne, wanda wasu malamai su ce da'ifi ma ne jidda, saraka shi ma da'ifi ne. Hadisan hanyoyin baki ɗaya ba su yi takwiya ba. Manyan malamai da suka yi abin nan, suka yi tahkikin waɗannan littattafan, ba su gan wannan hadisi yana da matsayin da zai zama ya zama hasan ligairihi ko sahihi ko hasan bi hanyoyi daban-daban su faɗe shi ba. Sauraka hadisi da'ifi ne, amma in an samu tarihin mana cewa haka ne, to zai take ta kan urf ne. Mu a nan mutum ya ce zai ci abinci ba ban da miya, to ana sai miya namu ne kuka ne da shan sa kuka hannu da kubewa da sauransu, shine miya gunmu. Amma don kana cin dabino da burodi, ba ka ɗauke shi ba abinci ba. Alhamdulillah. Ya rahamkallah. Yanzu mutum yana cin dabino ma, shi na gan wasan yara ne. A wajen Laraba dabino abinci ne, amma mu abinci dabino shawa ce. A doko a jefa da shawa cikin Ramadan dan guda uku aka tuwo shine shanun ya jike, shine tuwo. Shanci wannan ake ci, an ci abinci. Amma duk dabino komai sadansa ana ci shi ka gan shawa ne. Bararrabe kuma dabino guda uku abinci na gunsa, ya ci sharwa ya wuni. He. Amma mu nan nafila ne.
Nafila ne. Na fata an gane.
Na'am.
To, waɗannan hadisan ina nuna mana cewa mutum in ka yi rantsuwa, to ka san abin da za ka rantse. Mutum ya ce zan ci tuwo amma ban da miya. Ya kai da tuwo, to tuwo sha duba kalmar Hausa, kalmar tuwo me ake nufi? Ya shafi shinkafa da wake, shi ma abinci ne, ya zama cikin tuwo? Ce a'a. Sakwara fa zai shiga tuwo? To duk abin da ake kira tuwo, to shi a Hausance to ya shiga ciki. Menene miya kuma? Shin gishiri da mai za su iya zama miya in an zuba cikin wake da shinkafa? Shi ma zai shiga cewa in ka rantse cewa ba za ka ci miya ba, ba za ka ci abinci da miya ba, sha an kawo maka wake da shinkafa, ina fito da tiriri lafiya, sha an kawo maka mai da gishiri da gashi nan da dan nama, an zuba cikin miya ne? Kagan kasa Hausa ba za a ce miya ba ne, shi a ce hadawa ne, haɗi na abun haɗi ne, amma ba za a isa a kira mai da gishiri da magi a zuba cikin wake da shinkafa a ce miya. To tun da ba a kira shi miya, to kafara ba zai kama ka ba, za a ce haɗi ne. Na fata an gane zance. To ku fahimci abun fa. Saboda mutum da ya ce Allah ya da ba zan ci tuwo ba, shi ya je ya ci shinkafa da wake, kagin kafara ba zai kama shi ba. Ya ci sakwara fa, ya ci takwara fa, a takwara dai tuwo ne, a ba yadda za a yi, tuwo ne yakinan, shakikai ne, tafiyansu ɗaya. Busasshen doya ai ba za a kira ba, amma karun kallon da ka yi sakwara ka zuba miya kai, ai shi da tuwo ba za a iya raba su ba. Eh, kware kuwa. A'a, ai ba fada cewa tuwo shan tuka shi ba. A'a, tuwo ba ce shan tuka shi ba. Tuwo sunansa tuwo ko ya aka hada. Ba tuka ko duka ko menene ba. Ka san ko ta ina yadda ake tuka tuwo mu. Za ka yi mamaki, a nan tuwo namu muna shi da miyan, ka je Sudan ga tuwon, amma ba za ka iya ci a sa nono a gefe ana cin tuwo, nono shine miyansu. Kai kuma an kawo ma tuwo da nono, na ga matan baka isa ba shi ka sake tara ne. To, al'amarin urf, shi sa malamai sun ce duk al'adu da bai ci karo Kur'ani da hadisi ba ana sauraren shi, al'adan gari. Amma duk al'adan da ya ci karo da Kur'ani da suna zai ji jiki, da yanzu ba da shi za a yi a wuce. Kun fahimci wannan yaren? To saboda haka in za ka yi magana ka san urfi al'adan ku kafin ka yi magana. Wasu al'ada na Larabawa ko da addini ba ruwansa da wani Balarabe ko mai, to amma ba za a doko al'adan da ba san shi ba a shiga da mu a nan, don ka rantse cewa ba za ka ci tuwo da miya ba, shi ka zo ka samu wani busasshen burodin ka haɗe da dabino a ce wai ka sha miya. A ba wani zai sauraron ka nan kasa. Ba yare ba ne, ba yare ba, bai dace. To saboda shara kuma ba zai itibarin sa ba. Allah ya samu ci gaba.
باب الاستثناء في اليمين. قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا سفيان عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين فقال إن شاء الله فقد استثنى. قال حدثنا محمد بن عيسى ومسدد وهذا حديثه. قال حدثنا عبد الوارث عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف فاستثنى فإن شاء رجع وإن شاء ترك غير حنث.
Da kyau. Wa billahi alazim Allah la ilaha illa huwa, in ba mangar manzan Allah ba za ka gana ji ne ba. Qur'ani ma ba za ka fahimce shi ba. Qur'ani goni ne, luga Arabiya ne. Su Sayyidina Umar ikan kai lokaci wasu ayoyi ma ya ce na tambayi manzan Allah ba iya kan fahimce jumla cikin Qur'ani. Kullum kana karanta Qur'ani shi ga kai jahili ne fahimtarsa. Kullum yanda mu'ujizan Qur'ani kullum kana karanta ma'anarsa sabo ne. Sau kitabullah. To ba wanda zai isa ka fahimci abun shi a ce manzan Allah ya ce kaza. Shi ga sallallahu alaihi wasallam ga anisa kake. Shi sa masu hadisi sun ware wuraren kasan Larabawa ne. Allah ya sako Qur'ani Arabiya ne. To amma manzan Allah kan fassara wurare ne yana ganin ba za su fahimce shi ba. Ba ta kai bobawa nan ka fahimci Qur'ani kan bai dai ba harshe manzan Allah ba. Duk abin da manzan Allah ya ce kaza ne, Allah ya ce kaza, wannan sunansa hadisi. Fassara Qur'ani aka yi ko bayani aka yi akan Qur'ani sunansa fassara. Ai mutane suna barna. Sun ce ahli suna sun ce mangana manzan Allah kafin ma aiko shi in ji su. Wai shari'a ce. Ma'ana mun ce hadisi shine manzan Allah kafin aiko shi duk maganganun da ya yi shi hadisi ne. A aiki da shi. Ba kage da kiryan da suke mamu. Mutanen nan ko aiko ku aka yi, ku ringa bi sannu mana. Ku bi sannu mana. Wani malamin zai ce hadisi shine tun kafin aiko manzan Allah duk abin da ya fara shari'a ce a ibada da shi? Wai ga ma wannan zance. Kuma za ka yi kiryan ka auna da mutanen da kuke zama. Kuna ganin duniyan duk jahilai ne? Jahilai ne. Eh, ba haka yake ba. Wani mutum ne zai ce da kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 20 ko kafin aiko shi duk abin da ya fara ya zama shari'a? Waye ga maka wannan zance? Waye ga maka wannan zance? Ai lokacin Allah yake cewa ya bar abin da yake ciki da izo yanzu sabon abu na Allah ya tura shi. Shi kai kuma ka ce ahli sunna sun ce abubuwan da ya fada da shine hadisi. Kuma baka sani ba. Ka zo kama al'umma duniya kage, akwai jahilai, akwai sauran, ba ka jin sauran Allah. Ko kalman ka wani je ya riƙe shi kuma ya zo ya zama masa cuta. Eh, ka ji tsoron Allah tuku kafin ka isa da ra'ayinka. Ra'ayinka ba jini ba ne. Kin kuma mutum da ya saba maka ba daidai ba ne. Fahimta da shi shine daidai. Ku ta kariya, me yana kariya kuma? Ba abin da manzan Allah yake duniya na kama kariya. Eh, wallahi. Sahabai sun ce, in dai mutum da ya kuskure ya yi magana ba daidai ba, ba zai gani daji manzan Allah ba. Kariya dai ba sam Allah da manzansa ba sa son kariya. Ko yaya, barantana ka yi kariya cikin addini. Allah ya kiyaye. Ina muke ne da ciyo?
باب ما جاء.
Eh, mutum ina gaya mana ne, rantsuwa akwai kafara. Amma mu a nan za a ce ai kafara, ina ganin da wasu masirara suke tafiya. An waye ga zai rantsu su 10. Mu ba ransa da kafara ba. To rantsuwa ba so rantsuwan da ka yadda ka fahimta da mutane kuma da gaske kake yi. In ka rantsa baka yi ba, shi ka yi kafara. Amma cikin zance, wallahi tallahi na cikin zance ba ce ba laifi ba ne. Amma yadda muke wasa da rantsuwa nan da ana wallahi tallahi, kuma ka tabbatar mangan da kana so a rantsa ne don ka tabbatar a yadda cewa abin da ka faɗa gaskiya ne, mutane su fahimce ka kuma abin da gaskiya ne, yakini ne. To wannan ka gya baya ko ka yi kuskure, wannan shi ka yi kafara. Kafaran kuma kana da yanci ka tara mutane 10 fakire ne daban-daban, ka dafa abinci mai kyau su ci su koshi su yi gyasa su tafi. Shine kafara. Ko ka dinka masu kaya, dogon riga da wando da hula ta sallah da shi. Ko ka yi azumi kwana 3.
Amma waɗannan guda biyu kamar su Malam Imrana, in ya zo ya yi rinsu karkace ya azumi, ya saba da azumi kuma yana da kuɗi, ce je ce duka kaya ba mutane, shi ne ka fara ka saya nan warka ka kara, tun da azumi ya fi ka yin azumi. Ije a ce idinka ma fakirin guda 10 daban-daban, duka ba su kaya kirki, shi ne kafaransa. Sha zaman lafiya. Fakiri lokaci ya shiga ganima, shi mai sami riga mai kyau. Yake cewa mutum da ya taugaciya a kan raisuwa, to shi ba shi da kafara. Babu istisna fil yamin, yayin da zai rinsuwa shi ya taugaciya a cikin rinsuwan. Wannan ilimi ne talibai ku gane wannan. Kuma rinsuwan ne ya kamata ku talibai ku ringa kama harshenku da rinsa-rinsan. Da rinsuwan da kake so ka gamsa da al'umma su yadda abin da kake faɗa gaskiya ne, to wannan in kwariya ne ko kuskure, kariya ma faskanci ne, in kuskure ne to shi kai ka fara. Karkarinsa abin da kake tabbatar cewa kana so mutane su fahimta a yarda da kuma karinsa kuma magana ba haka yake, wannan ba daidai ba ne. Amma cikin zance wallahi tallahi ba wannan ba ruwa Allah da wannan. Amma ka zo ka ce da mutane wallahi wa rabbul kaaba abun haka yake, amma kuma ba haka yake ba, to wannan shi kai kafara kuma ka yi tuba. Rinsuwa ba sa ka ba, amma kar ka yi shi ya zama maka rigima wuyanka. Yake cewa haddasana Ahmad bin Hanbal, kaga yana daga cikin hadisan da Abu Dawud yake takama da su, malamin sa ne Abu Dawud. Ya ce haddasana Sufyan, na fatan gane, ya ce ku gyalaye an Ayub an Nafi an Ibn Umar, Nafi an Ibn Umar ya bulugu bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku gya kalma ya bulugu. Kal man halafa ala yamin, wanda ya rinsa da Allah, fakala mai ce insha, amma sha Allah yadda. Rinsuwan da na yi na ce ba zan je kasuwa gobe ba, na rinsa da Allah babu ni ba kasuwa gobe, amma sha Allah yadda. Shi kawai kana zaune ƙarfe 10 an ce an kawo kayan da babu irinsa kasuwa irin naku, shi ka tashi ka tafi, ba ka fara ka tunda ka ce insha Allah. Amma kawai sirara ka yi rantsuwan, na rinsa da girman Allah gobe babu ni ba kasuwa, kana zana kama waya duk abin da kai so an kawo kasuwan nan, to ka je ka dawo ka yi kafara, ka yi kafara, ka zo ka yi kafara sosai. To kalma insha Allah shine maganin rantsuwa. In za ka rantsa ka ce in Allah yarda, to duk abin da ka yi rantsuwan shi ga gani ya zama maka soki. Fakara insha Allah fakad istisna ala yamin, yayi togaciya a cikin rantsuwa. Ala ma'alufu alaihi min fi'li shay'in aw tarakahu, ina da dama yayi abin da yake so ya ko bari. Fakara insha Allah muttasilan bi yaminihi fakad istisna, ya ce muttasilan nan e zamana sahade suke yayin da karensa ba shiru zaka yi ba. Na rensa da Allah gobe ba zan je kasuwa ba insha Allah. Amma ka rensa ka je ka dawo ka ci tuwon ka sannan ka ce insha Allah, ba so a raba tsakaninsu. Na fata an gane. To wannan hadisin dai hadisi sahihi ne, Ibn Majah ne ya rawaito shi a cikin kutubu a sunan. Na fata an gane. Wanda yake so ya koma marajin dogon lamba 2106, koma muraja a cikin Ibn Majah zai ga mangana malamai a kai. Ma wannan shura wannan hadisin yakan ƙarfafa shi, shuransa isnadinsa bai kai ƙarfin shuran hadisin ba, ana aiki da shi sosai. Ya bulugu da Ma'ana ya isar da magana zuwa annabi shine yablughu, ba illa ba ce wajen isnadi. Da ana yi maku mustalah hadisi ba kwa so. Malam Professor Dr. Sani ya yi ƙoƙari gan cewa ware wasu ɗalibai su fahimci me mustalah hadisi. Duk wannan ligiman da ake yi yanzu, mutum izo doko hadisi, ina gyaran hadisi cewa ba ma manzala daidai ba, hadisi na cikin Buhari da Muslim. Mafi yawan hadisan kuma Buhari da Muslim a cikin Muwatta Maliki aka rawaito su. Duba Imam Maliki zai tafi wani lokaci a Madina, ciro takalmi ke yi. Ashe duk sun wuce, Imam Maliki ya wuce, sahaban sun wuce, Imam Maliki ya wuce, duk manyan-manyan malaman sun wuce. She yanzu wani yaro da aka haife shi bai san me ake ba, shi zai gyara cewa an taba manzan Allah. Baka da magabata. Wannan in kana neman sabo mawakaci a hade da shan ƙwaya, saka shi a ciki. Domin masu ƙauna manzala sun wuce. Kama isa ka yi mangan hadisi a gaban Imamu na Malik? Ta ce ruwaya Yahya ibn Yahya ibn Kasir a Wislansi, ruwayan da yake hannunmu yanzu, shi da ya zubar da hadisai fiye da wanda yake hannunsa. Na gan suna yawa kafa hujja da shi. Ai ta ce wai ka ce na yarda da hadisi, amma akwai hadisi da malamai sun za a fashi ka fita. Amma kalmomin da Imam Maliki na gan cewa sun tabbata ma ba shi da wani isnadi, she zama mubalagat, su kuma suna nan, babin su suna nan. To amma duk tsantsanin sa wasu malamai kuma sun soke shi, sun ce duk abin da ba a ce manzo Allah ya ce ba, ka ce mutanen Madina suka yi, su ma sun zubar da shi. Duk tsantsanin sa duk waɗannan sun wuce. Kadi yadda duk mutum da yake san cewa na son manzo Allah zai jinjina ma Qadi Iyad, kowa yake, duk sun wuce waɗannan hadisan ba su gan shi ba. She yanzu yara za su zo littattafan da ilmaniyun jami'o'in Faransa da jami'o'in masu kin Allah da ƙasar Misra Kiristoci suka hada, suka tattara wasu hadisai cewa na hadisin an taba mutunci manzan Allah, don shiya suna ciki, amma shi shiya don a ta'anin sahaba, a ce sahaba suka yi wannan kariya ko da burinsa, a ce wannan hadisi wai masu ƙauna manzan Allah suna kare shi. Kawo magabatanka. In ka gan Imam Zahabi, irin littattafan da suka wallafa kare wannan addini, billahi lazim Imam Nawawi ina da basir bashi da kunni da a cikin farin wata yake rubuta hadisi. Duk waɗannan malaman da suka wuce zuwa har ila yanzu, har iyayenku, she yanzu mutum zai fito yanzu nan ya ce ga hadisi bai yarda da shi ba, wai an taba manzala. Kuma an taba manzala yanzu ne shekara 1400 da malaman da ko tare manzala shi sun koya ma ba su gan wannan hadisin ba. In ba shashanci da rashin hankali ba, yanzu zaka zo ka gyara wani hadisi ka jinjira ko ma wai Buhari da Muslim ya Buhari da Muslim a cikin littattafai ne. Buhari da Muslim, Buhari cikin littattafai uwansu shine Imam na Malik, duk mafi yawa can suka duko. Haka ka isa Imam lokacin abin nan Sayyidina Umar yana nan, duk kafin ka zo ka ce manzo Allah ya ce, shi ka tabbatar an fika wannan, sha ce duk wannan hadisin sun wuce, sahabbai sun ba su gani ba. Shi mutum zo yanzu ya ce wai shi ke kare manzo Allah. Idan ku hadisi fasa yadda ya gani dama yana son manzo Allah, kuma waɗannan ka gan wani tafi musu su suka wallafa, har ana yi zigir da tafsirin a hadisi in ba Najeriya ba.
Shi sa wayansu ƙasashen Larabawan duk lalacewansu, bayan da ka ɗauko hadisi manzan Allah kana wasa da shi a ƙyale ka. Eh, menene wannan? Ba fannin ka ba ne, bai shafe ka ba. Kuma ina daga cikin mu'jizar manzan Allah, bayan da ka taba manzan Allah ka gama lafiya duniya. Kowa yake, ba yanda za ka yi ka wasa da addinin manzan Allah ka gama lafiya. Kana gan mu kuna a zaune nan, wallahi wani ya taba manzan Allah ba za ka san lokacin da ka kar da shi ba. Shi karamansa kenan manzan Allah, ba yanda za a yi ka manta da masu da'awa kiriya. Shi yana rasu, shi yana rasu, amma kuma shi ma baya son sai yana wanda ya san ya fi manzan Allah. Wa billahi lazim, banda Allah. Shi Allah ne ya ce mu yi, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Son Allah ma wasan yara ne, shi ka so manzan Allah tuku, sannan son Allah kai tabbata. Allah ne ya fada wannan. An bakin ka duk wanda zaka hada shi da manzo Allah, ka mutu, ka riga ka lalace. Hanyar ba ɗaya ba ne. Duk waliyinka, duk mutum da ya ce ya zama wali, ya abu biyu kake sa rai, ya yi kiyamu laili, ya azumi, shine ya kai mutukar da zikiri, shine ya zama wali. Wai kawo zikiri da salatin da komai? Hey jama'a, a so manzala da gaske ba da baki ba. Waje wani mawakacin yaro yake cewa ya haɗe manzala shekaran jiya ko a cikin ko haɗuwa, ya ce manzala ya aiko, waye ya aiko dan Senegal nan, abin nan, Ibrahim Niass, ko shi ma babban ne ma baki ɗaya, Tijani, wai manzala ya tura shi i kawo masa Ibro, Ibro nan kan. Wai ya hadu da shi, manzala ya ce i kawo Ibro, kuma ana kallon sa an ɗauke shi mutum. Ina nan yanzu kun koma ba, ya ce manzala ne ya hadu da Niass ko ya hadu da abin nan ne, yaro yake fada ba ne safi. Shi ya ce na za a tafi ne, ya ce manzala ne ce kawo Ibro. Kun san me waye Ibro nan? Wannan a same su a cika addini, kuma suna da yanci su fada yadda suka gani dama. Kuma mutane suna nan suna son shiga addini, su gan wannan kazanta, su gan wannan shirman, yaushe mutum zai addini? Me wannan? Ina nan mangana, ina nan za ku sha mamaki irin su, yana nan mangana ba iyaka. Allah ya sauke. To wannan hadisin sahihi ne. Ina za mu tafi malam? Na'am. Oh, na Nura ne nusu haka yau. Bismillah.
Na karanta.
Wani hadisi na ya ce haddasana Muhammad ibn Isa ko Musaddad. Shi Musaddad ibn Musarhad ne, babban malami ne na manya-manyan malaman. Wa za hadisu ya ce to ga yadda hadisin ta kala. Shi Imam Abu Dawud ya ruwaito wajen Muhammad bin Isa, ya sake ruwaito wajen Musaddad. Shi ce duk malaman nan ga hadisansu ya zama ɗaya, shi ya tara su don a nuna maka cewa hadisin ba wahami a ciki. Ya ce hadasana Abdulwaris an Ayub an Nafi an Ibn Umar kala kara Rasul sallallahu alaihi wasallam man halafa, wanda ya ransa ga Allah, fastasna shi to gaciya, ya ce insha Allah raja, inda wurin da yake so ya tafi, she wani abu ya sake zuwa masa cewa barinsa ya fi, to ina iya komawa kuma ba kafara. Ko ra'ayi ne yake da shi, raja ya bari wannan ra'ayin ba kafara. Wa in sha taraka gaira, in kuma baya sai bari ma abin da ya rinsa kai, gaira hins ba kafara. Kalmat hins ne kafara, ba kafara kai. Na fatan gane.
Wannan hadisin sahihi ne, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi da Nasa'i da Ibn Majah, hadisi sahihi ne. Na fata an gane. Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito shi. Bab ma ja fi yamin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Lokaci ya ƙare.
Rabu da shi. Saura hadisi.
Hadisi uku ne.
Eh, karanta mu gani.
Lokaci yayi can, malam, ba zai shiga ba ya ce.
Ba zai shiga ba, ɗaya ma ba zai shiga ba.
Ba zai shiga ba.
Dai karanta ɗayan ne. Ma nu lafiya dai, a karanta ɗayan ne.
باب ما جاء في يمين النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما كانت. قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا ابن المبارك عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أكثر ما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحلف بهذه اليمين: لا ومقلب القلوب.
Karasa, karasa ɗayan.
قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا وكيع قال حدثنا عكرمة بن عمار عن عاصم بن شميخ عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا اجتهد في اليمين قال: والذي نفس أبي القاسم بيده. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز بن أبي رزمة قال أخبرني زيد بن حباب قال أخبرني محمد بن هلال قال حدثني أبي أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: كانت يمين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا حلف يقول: لا وأستغفر الله.
Eh. In kana nema first class wanda yake so manzan Allah, koma wajen sahabai. Wa billahi lazim. A haife ka, sake haife ka, wallahi bayan, bayan, bayan kake. Masu ƙauna manzan Allah hakika, wanda suke ci fadaina bi arwahina ummahatina in kana yuftada, su ne sahabai. Sahabi ne zai fansa da rayuwarsa da iyayensa don manzan Allah ya rayu isa da wannan sako. Ba abin da suka bari. Saboda haka ku tsaya waɗannan, in ka ga mutum na rushe sahaban, ina rushe wani abu na manzan Allah, wallahi makiya addini. Wallahi rabb makiya addini ne. Ya za ka fahimci addini ba tare da waɗannan hanya? Sun fi ka tsoro Allah, sun fi ka sani manzan Allah, sun aura masa, sun yi sallah bayansa, sun rubuta masa Kur'ani, sun yi jihadi, sun kula da bayansa, sun isa da wannan saƙon, sun shiga duniya. Kar wani shashasha yana zaune kirin gai faɗa addini bai sani ba. O billahi lazim, wace dalili zaka zo ka ci gyaran hadisan da suke Muwatta Maliki, su Imam Zahabi, su manyan manyan malamai da suka wuce sun gan wani hadisin? Kai yanzu aka haife ka kwanan na nan titi, ka zo ka ce kana son manzo Allah, zaka gyara magana manzo Allah. Yaushe kuma ka yi karatu, yaushe ka fahimci Arabiya ma? Shi Imam Muslim, inda an ruwaito magana wajen manzo Allah, shi manzo Allah ce eh, to a wajen Imam Muslim in ka ce mm, sai ce a'a, ka ce eh na yinda ya zo. Shi sa dasa na gunsa, in ya ce manzo Allah ya ji, wani ya ce eh, shi kawo wanda ya ce eh amma mm, haka ya ce. Lafzin ma shi ka kawo inda yake. Waɗannan zaka zo ka ringa wasa da su. Duk a wajen sahabai suka karɓi wannan. Na yadda mu tsaya nan, muna da abin cewa kan wannan.
Akwai ragowar hadisi.
A fada yanda suke ƙauna manzan Allah ta kalmomin da yake fada sun kiyaye shi. A ta abincin da yake ci, wani sahabi ina ci abincin da ba wai ina son abinci yanda ya kama, a'a, don manzan Allah ya ci abinci shi ci shi. Zan zo kansa. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku kare akidanku, ku kare addininku, ku mutu akan kalma la ilaha illallah. Wannan shine addininku. Allah ya sa mu dace.